Ƙasashen Nijar, Burkina Faso, Mali, Sudan ta Kudu da Siriya ne ƙarin ƙasashe biyar da Amurka ta fitar a matsayin waɗanda ta haramta wa bizar shiga ƙasar. Daga ranar 1 ga watan gobe na Janairun 2026 ne wannan dokar za ta fara aiki, inda fadar White House ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin ƙara tsaurara tsaron Amurka. Gwamnatin Amurka ta kuma saka ƙasashen Laos da Sierra Leone, waɗanda a baya suke ƙarƙashin takunkumi, a cikin jerin cikakken haramcin shiga ƙasar, tare da sanya takunkumi na wani ɓangare kan ƙarin ƙasashe 15, ciki har da Najeriya, Tanzania da Zimbabwe. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya ƙara tsaurara matakan shige da ficen tun bayan dawowarsa fadar White House a watan Janairu, ya ce faɗaɗa haramcin shiga ƙasarsa ya zama dole saboda abin da gwamnatinsa ta bayyana a matsayin gazawa a tsarin tantancewa da binciken bayanan matafiya a ƙasashen waje. Jami'ai sun ambaci yawan mutanen da ke wuce wa'adin biza, rashin ingancin bayanan rajistar jama'a, cin hanci da rashawa, ayyukan ta'addanci da kuma rashin haɗin kai wajen karɓar 'yan ƙasa da ake mayarwa gida a matsayin dalilai. Kafa yaɗa labaran BBC ta rawaito cewa sanarwar ta biyo bayan kama wani ɗan ƙasar Afghanistan da ake zargi da harbin sojojin National Guard guda biyu a ƙarshen hutun Thanksgiving, lamarin da fadar White House ta nuna a matsayin hujjar damuwarta kan tsaro. Wannan shine karo na uku da shugaba Trump ke ƙaƙabawa haramcin shiga ƙasar Amurka. A wa'adinsa na farko, ya gabatar da irin wannan umarni a shekarar 2017, wanda ya haifar da zanga-zanga da shari'o'i a cikin gida da ƙasashen waje, kafin daga bisani Kotun Ƙoli ta Amurka ta amince da shi. Fadar White House ta ce takunkumin zai ci gaba da aiki har sai ƙasashen da abin ya shafa sun nuna ingantaccen ci gaba mai gamsarwa a fannin sarrafa shaidar mutum, musayar bayanai da haɗin kai da hukumomin shige da fice na Amurka. Sai dai wata togaciya da dokar ta yi ita ce ba za ta shafi masu takardun zama na dindindin ta halartacciyar hanya ba, da waɗanda tuni suna da biza, da jakadun ƙasashen waje ko 'yan wasa da ke halartar manyan gasanni. Jami'ai sun ce za a iya bayar da izini na musamman bisa kowane hali idan tafiyar ta kasance ta
Watakan dai a wannan lokacin zamu ce hannun agogo ya koma baya, ta leƙo ta koma. A inda Benjamin Netanyahu yake gani cewa yana da uwa a gindin murhu, watakan ƙasar America kenan. Akan zarge-zargen sa da ake yi da charges ɗinsa da ake yi akan take haƙƙin ɗan adam da kisan kiyashi a zirin Gaza da kisan gilla, kisan ƙare dangi kenan. Wanda aka maka shi a International Criminal Court, watan ICC kenan, wanda shugaban ƙasar America ya yi dukkan mai yiwuwa ganin cewa ba a fito da wannan warrant arrest ɗin nan ba na kama Benjamin Netanyahu, amma kuma sun yi latti. Dukkan wani buge da fice da yayi, dukkan wani faɗi tashi da yayi dai, sai da aka fito da warrant arrest ɗin nan. Sannan shugaban ƙasar America ya ƙara komawa ta wani gefe, ya ƙara tura ƙudurinsa na a janye duka wa'annan ƙorafe-ƙorafen a wannan warrant arrest ɗin nan ma a janye ta akan Benjamin Netanyahu na kar a kama sa. Wannan dai a wannan lokaci dai da dukkan wannan abu da suka yi bai samu karɓuwa ba, tunda a yanzu an ƙara tabbatar da wannan warrant arrest ɗin nan. ICC ta ƙara tabbatar da cewa duk ƙasan da aka ga Benjamin Netanyahu ya taka, a kama shi, ko da a ce emergency landing jirgin sa yayi a wannan ƙasan, a kama sa. Kuma akwai tukuici mai tsoka da za a ba ma dukkan ƙasan da suka kama shi. Sannan ICC ta ƙara tabbatar da cewa dukkan ƙasashen da suka san cewa sun yi rijista da International Criminal Court, watan ICC kenan, ƙasashe guda 100 da wani abu, ya zama dole, ya zama wajibi dukkan inda Benjamin Netanyahu ya sa kafa a cikin ƙasansu su kama shi, ba magana daga kafa. Sakamakon akwai wasu ƙawayen ƙasashen Yahudawa wanda suke ɗaga mata kafa har Benjamin Netanyahu ya shigo cikin ƙasansu ya dukkan wani abu da zai yi, ya tashi ya fita ba tare da sun kama shi ba. Wata irin ƙasa America kenan, suna barin shi ƙasansu ya duk abin da zai ba a kama shi ba. A inda sabon shugaban garin New York ya tabbatar da cewa dai in Benjamin Netanyahu ya shigo fa sai ya kama shi. Tabbas ya tabbatar musu da cewa zai cika alkawarinsa da ya ɗauka akan kama Benjamin Netanyahu. Wannan alkawari ne da America ta ɗauka a International Criminal Court. So don haka dole a cika wannan alkawari din. Bayan wannan kuma, yanzu haka dai muna tunanin cewa dai da Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaro na ƙasan dole ne a kama su. Wa'annan guda biyun ne warrant arrest ɗin nan take kansu. Ba mu sani ba yanzu Benjamin Netanyahu zai ƙara shiga cikin ƙasan America yanda ya sake maimaita ya ce zai shiga cikin ƙasar America kuma zai taka kafansa a birnin New York, sai dai duk abin da za a yi masa a kama sa. Za mu gani zai shiga ne koko ba zai shiga ba. Tabbas in ya shiga za a kama shi, saboda ICC ta ƙara tabbatar da cewa duk wata ƙasa da ta can cewa tana rajista da ICC dole ta kama Benjamin Netanyahu ya sa kafa a ƙasanta. Za mu gani zai ji tsoron kai ya shiga ne koko ba zai shiga ba. Na tabbata dai wannan lokacin dole ya ƙara kiyayewa, saboda ya san Za a kama shi in ya sa kafa a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen nan. Masha Allah. To a yanzu dai Dangote ya riga ya fasa kwai, Dangote ya riga ya tona asiri. Wannan shine dalilin da ya sa ma'aikatan NNPC sun ƙi bari ga baki ɗaya Dangote ya sarara a ƙasar nan akan wannan matatan mai ɗin. Su sun ƙi gyara refinery ɗin Najeriya ta aiki, kuma ga wani ya kawo ya gina, sun ƙi bari ta aiki, suna munafunta sakamakon haɗa baki da Turawa da suke suna kwashe mu, suna zuwa suna saida ma Turawa. Yanzu fi sabilillahi, ta ina ma'aikacin gwamnati mai ɗaukan albashi zai iya samun kuɗin da zai biya school fees har naira biliyan 7 da wani abu? Ina zai samu wannan kuɗin? Kuma kan ku ce ba wai gaba ɗaya kuɗin makaranta, a'a, kuɗin secondary school ne wannan fa aka biya fa. Kuɗin secondary school ne fa. Kaman kai ne ka cire naira 50,000 ka je ka biya ma yaranka kuɗin school fees a makaranta fa. Kaman kai ne ka cire naira 200,000 ka je ka biya ma yaranka kuɗin school fees a makaranta fa. To shi biliyan 7 da wani abu ya ɗiba biya ma yaransa school fees. Gabaki ɗaya mutanen Najeriya aka biya ma school fees da naira biliyan 7 da wani abu. Kun kyale yaran talakawa, kullum suna zuwa strike a makaranta. Kwanaki sai da aka share wurin shekara ɗaya na abu yara ba sa zuwa primary school na Abuja, wata LEA kenan, sai da suka sara sama da shekara ɗaya ba su je makaranta ba, wai ana strike primary school. Amma kai ka kwashe biliyan 7 da wani abu ka je ka biya ma yaranka, wai kuɗin secondary school ne wannan aka biya, ba ma kuɗin university ba. Yaran guda nawa ne wannan aka biya musu wannan kuɗin? Fi sabilillahi, ina za a kai wannan zaluncin a Najeriya? Sannan yanzu dan ba shi da kunya ya fito wai yana cewa wai yana jin daɗi, wai yana maraba da wannan korafi da Aliko Dangote ya kai a kansa ICPC. Yana maraba da wannan korafi da aka yi a kansa, wai zai je wanke kansa. Wani wanke kanka zaka je kai bayan Dangote ya riga fallasa komai a kanka? Tuntuni kuke ma wannan mutumin kulle da bita, kulle da bita, kuke ta mashi wani makirci makirci don ku tabbatar da cewa kun dilmiyar da wa'annan mahaukatan kuɗaɗen da mutumin ne zuba. Kudan kuɗaɗen da mutumin ne ya zuba ya gina refineryn shi, shi kuke so ya asara. Yanda kuke amfani kuke lalata kayan gwamnati, kuke albazarantar da kuɗin gwamnati, watan kuna tunanin sha za ku batar da nashi. Ta ya za a yi Dangote ya tabbatar da cewa ko shi da yake ɗan kasuwa ba zai iya cire irin wannan kuɗin ya je biya ma 'ya'yansa makaranta ba? Ba zai iya cire wannan kuɗin ba saboda kuɗin ya yawa. Ya al'ummar Najeriya su kasance? Suna nan primary school ɗin ma ya gagara, yan university ɗin kullun strike, an ƙi biyan ma'aikatan, an ƙi biyan malaman makarantar, lecturerin an ƙi biyan su. Zaka je wani department, kayayyakin da suke karatun babu, sun lalace, sai dai student ya je ya siyo da kanshi shigo da shi saboda irin wannan abubuwa din, karancin kayayyakin aiki. Wasu department din ma kulle su ake, ba a yin wannan course din saboda babu kayan aiki. Wasu university din zaka fita department babu computer, duk ɗalibin da yake computer science shi zai siya ma kanshi computer. Amma kuna nan kuna kwashe kuɗi. Wannan asirin ɗaya daga cikin ne to fa, ba fa dukansu ba. Shi yasa da wani ɗan jarida ya so ya yi fira da wani ma'aikacin wurin, ya ce shi ba zai iya cewa komai ba sakamakon wannan ba ma'aikata ake tuhuma ba, ogansa ake tuhuma. To in ka bibiya, suna da yawa masu irin wannan halin a cikin wannan wurin. Baya sai wani magana da shi ma za a yi bincike a kansa, shi yasa ya kauda magana, ya ce ogansa ake bincika, shi ba zai ce komai ba. Watan kai ya je wani magana shi ma a je a yi bincike a kansa. Dalilin da yasa ya sauri ya kauce kenan. Muna kira da gwamnati ta tura a je a yi tsantsan bincike, binciken kwakwaf a wannan ma'aikatan. Tabbas na tabbata za a fito da irin su da yawa da wanda suka fi shi bala'i ma a cikin wurin nan. Muna Allah ya wadai da irin wannan halayya irin naku wallahi.